Assalamu alaikum. So ina wunin ku, ya aiki, ya kuke? So insha Allah a yau zan muku wani bidiyo ne wanda insha Allah zan nuna muku step by step strategy wanda za ku dinga yin trading. So amma kusan wannan bidiyon, like, ba wai na shirya mai mane ba, lalle maybe ku dinga jina da kyau ba. So ba wai na yi amfani da mic mane kawai. So kawai dai na yi deciding ne na bidiyon yanzu. So amma ban yi niyyar na bidiyon ba tun farko. So insha Allah wannan bidiyon zan nuna muku step by step strategy wanda in Allah ya yarda zai taimaka maka idan kana yin trading. Like ko me kake trading, ko me kake trading, maybe kana trading forex ne, ko kana yin crypto ne, ko kana yin stock ne, ko kana yin indices ne, ko futures ne, so insha Allah zai taimaka maka. So kusan wayannan abubuwan da na gaya muku, kusan ina yin trading nasu duka. So amma ba wai komai da komai nake trading ba. A kowanne ina selecting abu ɗaya ko biyu ko uku wanda zan dinga yin trading. Sannan kuma ba wai zan ta yin trading kowanne mana anytime. So kowanne akwai time ɗin da ya kamata dinga yin trading nashi. So insha Allah wannan bidiyon dai zan nuna muku step by step wani strategy wanda za ku dinga amfani da shi akan trading. So za ku ga na sa XAU USD ko kuma gold. So kawai na ba ku misali da shi ne, kun gane ba? So amma akan kowane kalan abu kake trading, kowane kalan market, insha Allah wannan strategy insha Allah zai taimaka maka in Allah ya yarda. Sannan kuma insha Allah wannan bidiyon za mu yi amfani kawai da price action ne kawai. Za mu yi using da price action ne, sai kuma wasu tools wanda za mu yi amfani da su insha Allah. Kun gane ba? Za mu yi using da price action ne kawai. Kamar yadda kuka sani, akwai different strategy da ake using da shi a financial market. So amma like ya kamata ku sani kowane strategy yana aiki. Kun gane ba? Kowane strategy yana aiki ne. Idan price action ne, under price action, kamar yadda na gaya muku a last video, akwai abubuwa da dama da ya kamata ka iya. Idan under kana SMC ne ko kuma ce ko ICT, kamar yadda kuka sani, shi ma akwai abubuwa kala kala da ya kamata ka iya. Bayan ka iya, ka select abu ɗaya ko biyu ko uku ka dinga amfani da shi. Like kowane strategy yana aiki, ko indicators da mutane suke amfani da su, shi kanshi strategy ne kuma yana aiki. So ya kamata ku san wannan. So kamar yadda kuke ganin, Allah ya yarda za ku ga daga nan in Allah ya yarda, like za mu magana akan abubuwa guda uku ne. Wannan su ne three type abubuwa da ake amfani da su wajen analyzing a financial market. Na farko zan ce shine fundamental analysis, kun gane? And then na biyu shine sentimental analysis, sannan na uku shine technical analysis. So wa'innan abubuwa ne wanda complete ɗinsu ya kamata ka dinga haɗa su, like ka dinga yin combination nasu anytime idan za ka yi trading, anytime idan za ka yi trading. Kamar yadda kuka sani, popular one wanda mutane suka fi sani shine technical analysis. So duka wa'innan abubuwa ne wanda duka ya kamata a ce ka iya su, ko da a ce ba za ka dinga amfani da su kowane lokaci ba. So insha Allah dai a wannan bidiyon yanzu zan ɗan muku misali ne akan dukansu kowanne da abin da za mu duba. So idan muka duba na farko, za ku ga na sa fundamental analysis. So za mu fara da fundamental analysis in Allah ya yarda, sannan sai mu je wannan sentiment analysis nan, and then sai mu je technical analysis. So kamar yadda kuka sani, normal ko me kake trading, idan kana so ka dinga yin fundamental analysis, abu na farko da ya kamata ka dinga yi kowace rana idan ka tashi za ka yi trading, abu na farko da ya kamata ka dinga yi shine ka dinga duba news. Kun gane ba? Abu na farko da ya kamata ka dinga yi shine ka dinga duba news. Idan za ka yi trading, before ka buɗe komai a chart ɗinka ko ka buɗe laptop naka ka je wani abu, ka fara duba news, ka ga wani news ne akwai a ranar nan. So idan ka ga, kamar yadda kuka sani, news ɗin nan akwai kala huɗu ne. Akwai non economy kamar yadda kuka sani, akwai low impact ko akwai medium impact, and then akwai high impact. Wanda wannan high impact ɗin shine abin da yake like hautsina kasuwa. So za ka je ka selecting, ka je ka duba news abu na farko. Sannan news ɗin ma ba wai kowane kalan news ba ne maybe zai affect naka, based on abin da kake trading ne. Kamar yadda kuka sani, bayan ka je ka shiga cikin Forex Factory, za ka duba daga nan, za ku ga akwai currency. So za ku ga kamar yadda kuka sani, idan kana trading a forex ne, akwai major currency pairs, wanda wannan major currency pairs ɗin like duka suna tafiya ne like da USD. Duka za ku ga akwai USD. Ma'ana abin da ake nufi, a duk lokacin da maybe idan DXY ta tashi, so wannan major currency pairs nan guda bakwai su kuma za su faɗi. Idan kuma suka tashi, DXY ta faɗi. So za ka zo nan za ka yi selecting, kamar yadda kuka gani kana akwai su AUD, akwai CAD, kamar yadda kuke akwai su GBP, su ko sorry, akwai euro, akwai GBP, akwai NZD, akwai JPY. Za ka yi selecting iya pairs ɗin da kake trading. Maybe idan kana trading kawai daga kan euro ne sai GBP, za ka yi selecting nasu, sai kuma ka yi selecting USD, abin nan USD. Ma'ana ko iya news ɗin da ya shafi wa'innan abubuwan, ko iya su za a dinga nuna maka. Kun gane ba? Sai daga nan ga folder news, za ga akwai wannan na farko shine non economy, akwai low impact, akwai medium impact, and then akwai high impact. So duka za ka iya ciccire wa'innan idan ba ka son su. So za ka iya barin na farkon na wannan high impact nan. So wannan ka tabbatar ka je ka shiga filter ka. Wannan kuma kalan type ne na event ɗin. So wannan duka za ka iya barin shi kawai. Like kowane kalan event ne idan dai ya zo a high impact kuma ya zo akan kalan pair ɗin da kake trading, so a nuna maka shi. So za ka yi apply. Idan ka yi apply, za a dinga nuna maka. Kamar yadda kuke gani, za ku ga like kusan yau market tana rufe.
Yanzu nan, yanzu nake muku wannan bidiyon da dare nake muku, kusan ƙarfe 9 yanzu kenan. So maybe bayan na gama bidiyon da minti 30 shine kuke kallon bidiyon. So kamar yadda kuke kallo, za ku ga kusan already ƙarshen shekara, kusan market tana rufe. So sai gobe insha Allah. So za ku fara ganin ga news ɗin da za a yi nan gaba ki ɗaya wannan satin. Za ku ga iya wannan news ɗin da suka shafi USD ne da kuma wanda suka shafi euro. Kun gane ba? So za ka gan su, wanda akwai bayani da na muku under fundamental. Idan ba kalla bidiyon ba, za ka je ka duba. So amma abin da ya sa na nuna muku nan, abu na farko da ya kamata ka sani shine ka duba news, ka je ka duba news. So kamar yadda kuka sani, anan muna magana ne based on strategy inda mutum zai trading gold. So idan news ya zo akan high impact news, maybe ya zo ya affecting dollar, maybe dollar ta tafi up ko kuma ta tafi down, so zai iya affecting trade naka na XAU. So abin da ya sa ke na shigo cikin nan domin na fara nuna muku, abu na farko shine fundamental analysis, shine abin da ya kamata ka fara dubawa before kai komai. Idan kana so kai trading, ka fara zuwa ka je ka duba. Ko crypto kake trading, so zaka shiga zaka duba. So in Allah ya yarda kuma akwai bidiyo da dama za mu ci gaba under crypto, under trading da kuma investing da kuma wasu different ways da mutum zai iya making money da crypto insha Allah. So yanzu muna magana akan trading ne kawai. So kamar yadda kuke gani, wannan shine abu na farko za ka yi, shine ka zo ka duba fundamental analysis. Na biyu kuma, kamar yadda kuke gani a jira abubuwan da na sa muku, idan muka koma za ku ga wannan shine sentiment analysis nan, like ana ce mai sentimental analysis kamar yadda kuka sani. So shi kuma amfanin wannan, ka je ka iya wannan analysis din, like shi ma akwai different ways, akwai different platform da ake amfani da shi wanda zaka dinga yi. Shi kuma like zaka dinga gane maybe abin da zaka yi trading a lokacin buyers ne suka fi yawa ko kuma sellers ne suka fi yawa. Kamar yadda kuke gani da kanan, muna magana ne akan gold. So za ku ga shi nan XAU USD. Idan muka duba wannan mai alaman abin nan blue ɗin nan shine like shine long, ma'ana shine buyers kenan. Wannan kuma mai alamar red shine short, ma'ana shine sellers. So idan ka duba based on percentage, za ga percentage na sellers sun fi yawa akan gold fiye akan na, sorry, percentage na sellers sun fi yawa akan gold fiye da a ce akan na short. Kun gane ba? So ka kenan a nan wajen yana nuna maka cewa maybe yawanci wanda suke wannan market wanda suke trading gold, maybe yawanci like sellers sun fi yawa. Kun gane ba? So wannan sune abu biyu da ya kamata ka duba. Na farko, ka je kai fundamental analysis. Na biyu kuma wannan sentiment analysis nan. So ka tabbatar ka yi ko me kake trading. Like nan kawai na baku misali akan gold ne. Sai na uku, wanda mutane suka fi sani ko mutane suka fi iyawa, shine abin da muke ce mai technical analysis. So insha Allah yanzu za mu shiga chart, sai na buku misali akan yanda gold yake, like yanda za mu ɗan yi analyzing na gold based on price action, sannan kuma za mu yi da wasu tools. Kun gane ba? In Allah da kuma za mu ci gaba da bayani maybe under SMC ma in Allah da duk wasu kalan strategy wanda za ku dinga amfani da shi in Allah da a marketing. So yanzu za mu je chart, sai na buɗe trading view. Tunda mun yi magana akan guda biyu nan, sai kuma mu magana akan technical analysis in Allah yadda. So kamar yadda kuke gani, za ku ga like gashi na shigo chart. So in na shigo chart, wannan gold ne. Gane ba? Wannan gold ne. So zan ba ku misali da gold ne. So abu na farko da ya kamata ku sani, akwai strategy wanda za ku dinga amfani da shi, like ana ce mai top down analysis ko kuma higher time frame analysis, wanda shi kanshi strategy ne iya shi kawai ka iya. Like definitely idan ka tsaya kai master na shi, za ka dinga making kuɗi a wannan market din. Shine top down analysis. So akwai wani class da na yi last na muku uploading, maybe ban sani ba ko na sa muku da shi. So wannan top down analysis ɗin nan zai dinga taimaka maka sosai yanda za ka yi analysis, kuma yanda za ka dinga samun sniper entry. Abin da ake nufi a sniper entry, sai za ka iya samun maybe 1 ratio 5, 1 ratio 7 ko kuma 1 ratio 10. For example, a ce ka yi risking $1 ka yi making $10, ko kuma ka yi risking $10 ka yi making $100, ko kuma ka yi risking $100 ka yi making $1000. Shine abin da ake nufi a sniper entry. So idan kana yin da wannan top down analysis nan, zai taimaka maka sosai wajen ka dinga samun like huge profit a wannan market din. Kun gane? Ko me kake trading, like kowane kalan market kake trading, nan ina ba ku misali ne. Kun gane? Kowane kalan market kake trading. So yanzu anan insha Allah za mu fara top down analysis ne da one day time frame, ko kuma in ce muku daily time frame. Kamar yadda kuke da kanan, like gashi za ku ga na buɗe chart. So abu na farko yadda zan fara duba, like abin da zaka duba a daily time frame, like ka duba key level na market ɗin nan, ka duba key level na market ɗin nan. So kamar yadda muke gani, nan gold ne. So zan zo, za ka yi adding wa'innan tools ɗin duka, na muku bayani yadda ake adding nasu. So zan je duba daga swing low ɗin, kamar yadda kuke gani nan kenan ko, gashi nan, wannan key level ne na farko kenan. And then zan duba na biyu still, gashi nan. Yawwa, kun ga nan key level ne. And then idan muka duba, zan zo daga nan, like nan ma key level ne. So zan canza maybe color, maybe na mai da shi purple ko. Sai ga nan ma.
So kamar yadda kuke gani, gashi nan iya wannan key level ɗin da na samu a daily time frame. So zan yi amfani da su na gane ina ne yanda direction ɗin market ɗin yake nuna. So kamar yadda kuke gani daga nan, idan muka duba daga nan wajen, like za ku ga wannan market ɗin ta yi pushing down ne. Za ku ga wannan market ɗin ta tafi down trend kamar yadda kuke gani. Shi nan lower low, lower high ba. Sannan daga nan to ta yi CHoCH, change of character kenan, muna expecting market ɗin ta yi pushing kuma zuwa up trend kamar yadda kuke ganin ta fara ba da alama daga nan market ɗin tana sama. So kamar yadda kuke gani daga nan kenan. So yanzu abin da zan yi na farko a nan wajen, zan fara duba ina ne swing high ɗin wannan market ɗin complete. Kamar yadda kuke gani daga nan, akwai strong area daga nan. Wannan strong area shine like zan zo in duba daga nan high ɗin nan. Za ku ga nan strong area ne. Saboda me ya zama strong area? Saboda yana yin duk time da ya zo area, like yana juyawa, zai yi tapping wajen and then zai koma. Idan muka duba, like za mu ga kusan, like for example, idan muka sa daga nan, maybe mu ce 1, nan bai riga ya touching ba amma. So nan mu ce 2, nan mu ce 3, nan mu ce 4, ga wannan 5. So abin da nake so ku fahimta daga nan, kun gane ba? Idan kuka duba nan wajen, like bari in ƙara nuna muku da kyau gani. Za ku ga duk time da ya zo ya tapping nan wajen, sorry, duk time da ya zo ya tapping wannan layin, za ku ga like yana komawa. Kuna gani ba? So ka kenan a nan wajen already idan muka duba based on yanda market nan take, idan market nan tana pushing uptrend ne, yana nuna mana nan wajen ya kamata a ce pushing daga nan. So amma nan key level ne, kun gane ba? So ya kamata a ce tun da ya zo nan ya zo ya yi tapping nan, ya yi pullback. So ya kamata idan ya yi pushing up sai ya wuce wannan line sosai. So sannan idan ya wuce shi zai dawo kuma sai ya ƙara retest line. Maybe idan market ɗin ma ta ci gaba tafiya a haka ne, sai ta ci gaba. So amma abin da ya kamata mu duba a nan wajen inda kyau, wannan key level ne. So at least yanzu ya kamata mu jira wannan trade ɗin, maybe sai ya zo, tunda wannan key level ne, at least ya kamata ya dawo. So amma kuma yanzu abin da za mu duba mai matuƙar muhimmanci a nan, tunda yanzu mun samu duka key level namu a wannan time frame ɗin nan. So yanzu abin da za mu yi a nan, like na gaya muku daman price action ne, amma za mu yi combination da wasu kalan tools haka. So yanzu za mu yi amfani da kalan, like za mu yi using da trend line. So za mu ɗauka trend line namu sai mu zana shi kamar yadda kuke gani. Sai mu ƙara zuwa mu ɗauko wani trend line ɗin kuma mu mayar da wannan kamar yadda kuke gani trend line namu. Yawwa, kun ga based on haka, kun ga yadda market ɗin yake kenan. So abin da ya kamata a nan wajen, at least ya kamata a ce trade ɗin nan ya pushing up, ya zo ya tapping wannan line. Idan ya so kuma daga nan sai ya kuma dawowa haka, ya zo ya ƙara retest ɗin nan ko daga nan kuma sai ya me, daga nan sai ya ƙara yin sama. Kun gane? So amma idan kuka duba daga nan wajen, yanzu anan zan yi using da Fibonacci. So zan yi using da Fibonacci. Insha Allah akwai bidiyo da dama zan muku akan Fibonacci. So shi Fibonacci za ka yi amfani da shi like wajen gane support da kuma resistance na market ko kuma supply and demand. So yanzu zan duba daga wannan swing low ɗin sai na kai shi zuwa swing high ɗin. So wannan kamar yadda kuke, wannan area, wannan golden zone ne. So idan muka duba anan, confirmation ɗin da ya bani anan like guda biyu. Na farko shine like ga wannan trend line ɗin nan. Ya kamata ya dawo ya tapping wannan trend line ɗin, sannan sai ta pushing up idan ma za ta yi saman kenan. Kun gane? Sannan na biyu kuma ga Fibonacci nan. Idan muka duba based on Fibonacci, wannan area, wannan golden zone ne insha Allah. Kamar yadda kuke gani, zan muku bayani akan duka yadda za ku dinga wannan golden zone ɗin nan. So ya kamata a ce ya dawo ya tapping wannan area, like kamar yadda kuke gani haka. Ya dawo ya tapping nashi sannan ya sama. Kun gane ba? Sannan kuma bar da wannan, idan muka duba daga nan, za ku ga nan yayi double top. Like nan yayi double top. Bar da yayi double top, gashi daga nan ya bada bearish engulfing. Kuma bearish engulfing nan ya bada shi ne akan key level ya bada. So kuma a duk time da ga bearish engulfing, yana nuna maka market nan za ta yi short ne. Kun gane fa? Abin da yake nuna maka kenan. So kamar yadda kuke gani. So yanzu abin da za mu yi expecting a nan, za mu yi expecting wannan market ɗin a daily time frame, za mu yi expecting wannan market ɗin maybe za ta koma bearish ne. Kun gane ba? So za mu zo kamar yadda kuke gani a daily time frame ko muna expecting like daily, a daily time frame, like muna expecting bearish ne ko a daily time frame. So bayan ka tabbatar ka samu wannan confirmation a daily time frame, like sai mu koma zuwa 4 hour time frame. Shi ma za mu ƙara duba setup namu a 4 hour time frame. Za ga wannan shine golden zone da muke expecting wannan trade ɗin ya zo. So kamar yadda kuke ne a 4 hour time frame, shi ma za mu duba mu zo mu samu like mu ƙara samun wani confirmation. So kamar yadda kuke ni ko a nan ɗin, za mu ga daga wannan area da nuna muku, like nan yayi double top ne, nan yayi double top. So kuma a the time da trade yayi double top, so muna expecting nashi maybe ya pushing down ne. So maybe daga nan inda muke gani zai iya zuwa haka, ya zo ƙasan nan haka, Ko kuma idan ba nan ba, abin da zai faru, zai iya ƙara zuwa nan and then ya ƙara zuwa, ya zo ya ƙara tapping wannan line, sannan ya tafi ƙasa. So amma dukkanin yadda muke tunani anan, muna tunani ya zo ya ƙara tapping wannan ne. So idan ya tapping nan ne muke expecting zai pushing up ko kuma ya ƙara ko kuma ya ci gaba da pushing down based on yadda market ta zo a time ɗin. So kamar yadda muke gani daga nan, za mu ga gashi nan. So yanzu a abin nan ma, a wannan time frame ɗin ma, shi ma abin da muke expecting a 4 hour ma, kamar yadda kuke gani, mun ce a 4, za mu ce kun ga a 4 hour ma, 4H ma, shi ma muna expecting market ɗin nan zuwa ƙasa ne. A 4 hour shi ma muna expecting zuwa ƙasa ne. Ko a nan ɗin shi ma idan muka zo muka duba, maybe za ka iya da trend line. A wancan trend line da muka yi amfani da shi, wannan mun yi amfani da shi na external. Akwai external market structure and then akwai internal market structure. So na insha Allah an ƙara muku bayani da shi. So idan muka zo muka duba kuma daga nan a haka, za ku ga like market ɗin nan gashi higher high, higher low, higher high, kun ga higher low gashi nan, and then gashi nan daga nan maybe ta yi pushing up ko kuma ta yi choke daga nan. So amma yanzu abin da zamu duba nan, like zamu koma 1 hour time frame. Idan mun koma 1 hour time frame, yawwa, so anan ne za ku ga structure din market din da kyau idan market din tana internal kenan, internal market structure. So idan muka duba internal market structure daga nan, like za ku ga direction din market din gashi nan, like market nan tana sama ne, and then tawo daga nan tawo ta yi choke, ma'ana change of character ko. So gashi market din ta dawo, tawo ta yi tapping wannan fair value gap ɗin nan. So gashi market din tana tafiya ƙasa. Kun ga kenan in muka duba daga nan, ko a wannan time frame din ma, a external market structure yana nuna mana cewa wannan market din za ta yi ƙasa ne. A external market structure yana nuna mana wannan market din za ta yi ƙasa kenan. So abin da za ka yi a nan yanzu shine, yanzu like mun samu confirmation a different time frame, a different time frame da muka yi amfani da shi wurin guda huɗu. Like gashi nan, biyu mu ce mun zo, sorry, mun zo 1H ba, 1H ba, shi ma muna expecting bearish, abinda muke expecting kenan. So muka duba kuma a wannan 1H ɗin nan, daga nan inda ya to zuwa wannan lower high ɗin, wannan shine lower high. So za mu ga ya bamu wani bullish, I mean bearish engulfing, wani bearish engulfing pattern daga nan. So daman nan daman definitely abin da muke expecting, muna expecting sell ne. Maybe muna expecting sell daga nan level ɗin nan zuwa haka, then ya pushing off ya dawo haka, kamar da ya nuna muku ɗazun. So abin da muke expecting kenan. So kamar yadda kuke gani, like a different time frame da muke amfani, like guda uku duka mun samu sell, sell duka muka samu. So iya wannan confirmation din like ya ishe mu. Idan muka duba kuma gashi a internal din ma, a internal market structure din ma, gashi za ku ga yadda structure din market din yake. A internal market structure din ma idan muka duba nan, mun yi amfani da trend line, like za ku gashi nan abin da yake nuna mana market din da za ta yi ƙasa kenan. So idan za ka entry anytime, like a ce nan ka gama samun confirmation na kana buƙatan ka entry, ba wai za ka entry mane da 1 hour time frame. So idan kai ba wai swing trader mane, like kai maybe kana matsayin day trader. So idan kana matsayin day trader, like za ka koma 15 minute time frame. Bayan duk ka gama samun confirmation naka, so za ka koma 15 minute time frame. Kamar yadda kuke ni a 15 minute time frame, za ku ga da kanan ma ga wani strong area, kuna gani ma, like za ku ga wannan shi kuma ana ce mai triple top. So duk time da ya triple top, shi ma still muna expecting me, muna expecting sell ne. So idan ba ku manta ba, a higher time frame namu mun duba wannan shine golden zone namu da muka yi amfani da Fibonacci ba. So wannan shine golden zone namu. So yanzu anan, like duk wani confirmation da ya kamata na samu na entry, so misali a ce duka na riga na samu. So abin da zan yi, zan zo ɗauka trend line nawa, sai in sa shi zuwa ƙasan nan. So ko zan entry, sai ya kuma breaking wannan trend line din, ya kuma retest. Kamar yadda kuke gani, gashi nan yayi breakout ko. So yanzu ina expecting ya dawo ya retesting. So ya kamata anytime ka dinga jiran confirmation mai kyau. So ina expecting ya dawo ya retest nan, sannan maybe ya tafi ƙasa. So abin da zan yi daga nan, maybe zan je in ɗauka like short position nawa, sai yanzu in sa shi haka. Kamar yadda kuke gani, zan jira ne ya dawo ya retesting wannan line. So yanzu yayi breakout, ina jiran retest, sai na ja shi zuwa wannan last wannan, sai na ja shi zuwa wannan golden nan da nuna muku. So sai na sa stop loss nawa, zan sa shi a sama ne, kar ka dinga sa shi ya tight, ya matsa kusa da nan. So idan ka sa shi, sometimes abin da zai faru, zai zo ya hitting stop loss naka and then a fitar da kai daga market ɗin, sannan kuma ya tafi direction naka yanda kai analyzing. So kamar yadda kuke da kanan, za ku ga almost 1 ratio 5, almost 1 ratio 5 kamar yadda kuke gani. Like how many pip muka yi risking? Mun yi risking 80 pip tun da gold ne ko. Muna neman how many pip? Muna neman 400 pip, muna neman 400 pip a wannan trade ɗin kenan. So.
To idan baka san yadda ake lissafa pip ba, ya danganta based on abin nan naka da kake amfani da shi. Like idan muka duba kamar yadda muka ce 400 pip. So for example, a ce maybe kana amfani da maybe idan ka kusan idan akwai idan kana yin da standard lot, duk 1 pip kana $10 kenan. So maybe zaka ce $10 times nawa? Times 400. Gane wannan kawai based on capital naka da yake da shi ne kawai, ba ma sai ma mun tsaya mun lissafa shi ba. So duka kusan da ake lissafa pip. So based on capital naka da yake da shi shine kamar yadda kuke gani. So idan ka duba da kanan, like za ka samu sniper entry, za ka samu sniper entry. So wannan dan baku misali ne haka, duk da ba wai na yi niyan wannan bidiyon bane, kun gane? Like ba wai na yi niyan wannan bidiyon bane. Za ku ga ban shirya, babu mic, babu komai, kawai na yi decide ne na muku shi saboda mun shiga sabuwar shekara. So kuma in Allah ya yarda akwai bidiyo da dama in Allah ya yarda za mu fara insha Allah, bidiyoyi da suka shafi trading, bidiyoyi da suka shafi trading. Kowane kalan market kake trading, in Allah ya zan fara muku bidiyo sosai. Kowane kalan market kake trading, ko crypto ne, ko forex ne, ko stock ne, ko indices, ko futures, in Allah ya duka zan fara muku bayani akan su in Allah ya. Sannan kuma za mu zo bayani insha Allah under investing. Kamar yadda kuke gani yanzu kusan time yayi da za a fara making money da investing, like musamman cryptocurrency. So muna expecting zuwa da maybe 100 and something days haka Bitcoin zai halving. So kuma bayan Bitcoin ya halving ɗin nan, so market tana tashi sosai kamar da yadda aka yi a 2021. In ba ku manta ba, wanda suke following na 2021 wannan channel din, mun yi trading sosai, musamman kalan na shitcoin. So na muku providing signal sosai kuma an yi making profit. So in Allah ya da wannan time din ma za mu yi. Sannan insha Allah zan fara kawo muku kalan abubuwan da za ku invest a kansu under maybe crypto ne ko stock haka. Sannan za mu ci gaba da magana in Allah ya da kalan side hustle haka wanda za ku ringa making money. Maybe mu ɗauka maybe under affiliate marketing ne, ko under e-commerce ne, ko under kalan freelancing ne, copywriting, kun gane, da dai sauransu insha Allah, da duk wasu abubuwa suka shafi web 3.0. So wannan shine bayanin da zan muku akan wannan class din. So wannan mun yi bayani akan gold. So amma wannan strategy da nuna muku, kowane kalan abu kake trading definitely zai maka aiki. Ko me kake trading definitely zai maka aiki. Sannan kuma akwai class da zan insha Allah very soon. So already duk wani wanda yake da interest zai yi register. Idan ka duba previous video nawa, so na yi bayani kuma na sa phone number nawa. So za ku iya dubawa sai kuma magana duk wanda yake da interest akan class din, kawai under trading ne kawai. So shine, ba damuwa, sai anjima.